Mafarki suka yi wanda suka turo tambayar sun ce a sun yi a wanda ya mafarkin ya ce ya yi mafarki, da ya mafarki a ya yi mafarki, mafarkin da ya yi shine ya zo ya shiga banɗaki ya tsuguna. Da ya shiga banɗaki ya tsuguna, sai ya zama ƙofar ta buɗe, ana kallon sa, sai ya jawo ƙofar ya rufe. To bayan ya gama tsugunawa sai ya ga jini. Da ya ga jini kuma da ya taso ma sai ya ga jama'a suna kallonsa. To shi idan har mutum ya yi mafarkin gashi dan yana biyan bukatarsa, sai ya zama kuma ana kallonsa, to wannan mafarki nasa abin da yake nuna masa akwai abin da zai same shi, ma'ana ɗayan biyu ne. Na farko, idan tsirara mutum ya ga yayi duka sai ga ana kallonsa, to shi wannan alkhairi ne, akwai wadatar da za ta same shi, jama'a har su gane ya wadata, ya samu ci gaba. In kuma mutum ya gan shi yana ta ƙoƙarin rufewa kuma abin yaƙi, ana nuna masa ya kiyaye aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, ya kiyaye aikata abin da Allah baya so, domin wannan mafarkin nasa ana nuna masa ya kiyaye aikata abin da ya shafi na rashin gaskiya, domin idan yana yi Allah yana nuna masa zai fallasu a yi da mutane. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wallahu a'lam.